Maganan malami ta har wani.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ba mu alkhairin da ke cikin wannan wuni na Juma'a. Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da mu, ya datar da mu da yin abin da yake so kuma ya yarda da shi. Kamar yadda mai kallo yake ganin abin da yake rubuce, shine dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai zo. Wannan zamani da muke rayuwa a cikinsa, zamani ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin zai zo sama da shekara 1400. Sayati ala nasi sanawatun khadda'at yusaddaqu fiha al-kadhib wa yukadhabu fiha as-sadiqu wa yu'tamanu fiha al-kha'in wa yukhawwanu fiha al-amin wa yantiqu fiha ar-ruwaybidatu. Qila wa man ruwaybidatu? Qala ar-rajulu tafi yatakallamu fi amri al-amma. Annabi ya ambaci zamani da zai zo, zamani na yaudara, zamani da wadda bai kamata a yi wasa da hankalinsa ba, wadda bai kamata a yaudare shi ba, amma zai yaudaru. Saboda yadda al'amura suka rikice, yadda al'amura suka dagule, yadda mutanen banza suka zamo su ne maɗaukaka, mutanen kirki suka zamto su ne a ƙasa. Annabi ya ambaci yadda reshe zai juya da mujiya a ƙarshen zamani, ta yadda za a maida mai gaskiya maƙaryaci, za a maida maƙaryaci mai gaskiya, za a maida mai amana maha'inci, za a maida maha'inci mai amana. Zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa yantiqu fiha arwaibidatu, wadda za su dinga ce da mutane ga alƙiblar da za su bi, su ne wawaye cikin al'umma, su ne jahilai na cikin al'umma, su ne ƙasƙantattu a cikin al'umma. Za a wayi gari da su 'yan jaridu suke tattaunawa, su ake zama da su, ake neman labaransu, su ne jarumai a cikin al'umma, su ne taurari a cikin al'umma. Wannan zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi zai zo. Yau gashi a wannan ƙasa ta Najeriya muna kallon wannan zamani, muna kallon wannan lokaci da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da sahabban shi labarin zuwansa, cewa za a wayi gari ƙasƙantattun mutane, arrajulu tafi, wawan mutum, ƙasƙantaccen mutum, dolo, shi za a wayi gari ana kafa masa kyamara, 'yan jaridu suna hira da shi a BBC, CNN, duka waɗannan manyan jaridu suna tattaunawa da shi. Wane, me za ka ce akan al'amarin ƙasa? Wane, me za ka ce akan al'amarin shugabanci a wannan ƙasa? Mawaƙi, mabaraci, ɗan kwaram, ƙasƙantaccen mutum, wadda kowa yana tsoro a baya a ce yana da alaƙa, yana da zumunta ko ya haɗa jini da waɗanda suke mabarata, mawaƙa, ire-iren waɗannan. Kowa na jin kunyan a ce wane maroƙin na yana da alaƙa da shi. Yau su ake kafa musu kyamara, ana tambayar su, ana hira da su, me za ku ce akan al'amarin wannan ƙasa? Ƙasa da take cike da manyan maluman addini, wadda sun kai mataki na profeso a ilimin addini, a ilimi na zamani, a ƙasan Afirka, a ƙasar duniya. In za a yi maganin ilimi, wannan ƙasa tamu ta Najeriya za mu samu wakilci ta fuskoki da yawa. Amma an wayi gari a yau, lura da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, muna kallo. Yau dubi 'yan dirama, 'yan Kannywood, wai su ake tattaunawa da su, ake bibiyan su, a yi hira da su, wai ana jin meye matsayarsu game da zaɓen da za a yi a Najeriya shekara ta 2027. Waye zai ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba manzon Allah ba ne? Yau mawaƙa su suke ɗauka mutane miƙati. Yau mawaƙa mabarata su suke ɗauka wa al'umma alƙibla. Abun tausayi. Duk wanda ya kalli rayuwar da muke ciki a wannan ƙasa, wallahi zai ji tausayin mu. Ba ma rashin tsaro kawai ba, ba ma rikicewa al'amura kawai ba. Yau a ce a duniya ana kallon 'yan Kannywood, ana kallon 'yan TikTok, ana kallon ƙasƙantattun mutane, walaƙantattun mutane a cikin al'umma, wai su ne suke tattaunawa, wai da su ya gwamnoni suke yi.
Wai shugabannin ƙasa, wai yau da su suke yi, yau sanatoci da mawaƙa ake yi, yau 'yan majalisu wai su ne ake tattaunawa da su. Wai daga inda suka ɗauki miƙati, wai nan al'umma take. Wannan shine kasuwan wawaye, zamani na wawaye. Wannan shine rayuwar da muke a cikin ƙasar nan. Yau duk fasahan mutum, duk ilimin mutum, duk azancin mutum, in zai fito ya tattauna akan abin da zai amfanar da al'umma cikin addininsu ko cikin rayuwarsu ko ya daidaita al'amuran ƙasansu, ba wanda zai saurare shi, ba wanda zai bi shi, saƙon ba wanda zai tura shi. Shi yasa sharri yayi yawa a cikin al'umma, alkhairi yayi ƙaranci a cikin al'umma. Muna da malamai a ƙasan nan wanda kullum suke tattaunawa akan al'amuran ƙasa, ina ne alƙibla, ina ya kamata a dosa, wa ake sauraron su? Amma abubuwa na gulma, abubuwa na gurmi, abubuwa na abin da ya shafi kunyata juna, shine abubuwan da ake yaɗa su a social media. Na saurari wani waƙa da wani mawaƙi ya yi, wanda kai tsaye bai kama suna ba, amma iya abin da muke kallo yana yi ne da Malam Isa Ali Ibrahim Pantami, ɗan takarar gwamna a jam'iyyar PDP a jihar Gombe. Ya sifanta shi da ɗan maye, ya sifanta shi da mai kukan ƙarya, ya sifanta shi da maƙaryaci, da sifofi waɗanda suke masu muni, wadda mafi kashi, Allah Maɗaukakin Sarki ya sauwaƙe. Halin da muke ciki a ƙasa na abin tausayi ne. An wuce maganar yau in za a ɗauki kuɗi a ba da mutum, yau bambanci na ra'ayi ko saɓani na siyasa, ban yi tsammanin mun lalace har haka da za mu iya sake irin waɗannan kalmomi akan malamin addini ba. Ka ajiye maganar Malam Isa Ali a matsayinsa na kanshi, ka dube shi a matsayinsa na mahaddacin Ƙur'ani, makarancin Alƙur'ani. Ɗauke shi a matsayin wanda ya ɗebi shekaru masu yawa yana isar da saƙon Allah Subhanahu wa ta'ala. Amma a yau mutum duk ya manta da waɗannan alkhairai, ya ɗauko wannan sifa, munanan sifofi, yana sifanta shi da shi kawai, to zai wahala ka ga mutum irin al'ummarmu. Mutum zai ƙi nashi, zai so wani, zai ɓatanci nashi, zai yaƙi nashi, in dai za a ɗauki naira a ba da mutum. Wani abun takaici ne, wani abun baƙin ciki ne, amma ba mu yi mamaki ba, lura da Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wannan zamani ta wauta, zamani da wawaye za a dinga bibiya, zamani da mutanen kirki za a mai da su ƙasa, mutanen banza su ne za su zamo maɗaukaka, su ne taurari, su ne jarumai. Allah Maɗaukakin Sarki muke roƙo ya tsare mu da sharri irin na wannan lokaci, ya ba mu abin da yake na daidai, ya ba mu ikon binsa, ya nuna mana abin da yake na ɓata da kuskure, Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu iko na nisantarsa. Amma siyasar ƙasar dama mun san haka take. Na saurari tsohon jihar Gombe yana cewa da Malam Isa Ali cewa sai ya yi haƙuri, domin wata rana fatihansa ma sai wani ya ce ba daidai ba ne. Haka siyasa dama ake yin ta, haka dama ake yi. Allah Maɗaukakin Sarki ya sauwaƙe. Amma abin da muke gaya ma al'umma shine su dawo cikin hankalinsu. In dai waɗannan mawaƙa su suke ɗauka muku alƙibla, su suke ce ga inda za ku bi, su ne masu nusar da ku, to babu ko shakka za a kai ku a bar ku, ko mu ce an kai ku an bar ku. Allah muke roƙo ya mana afuwa, ya daidaita mana al'amarin wannan ƙasa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.